Duk abin da za mu yi sai mu yi kamar na Saudiya. Yanzu in Saudiya sun yi sallan azahar, sai mu yi azahar lokacin. In sun yi la'asar, sai mu yi la'asar lokacin. In sun yi magariba, sai mun yi magariba lokacin. Lokacin da suka yi magariba, mu fa muna ganin rana a nan. To sai mu yi sallan magariba saboda Saudiya sun riga sun yi sallah. Saboda haka abubuwa addini in an shigar da son zuciya ɓaci suke yi. Allah ya kyauta. Ai an yi iyaka, annabi ya yi magana, ai ba maganan Saudiya ko mecececiya ko wacececiya dai. Annabi shi ya zo da addini, ya ce mana sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi. In kun ga wata ku yi azumi, in kun ga wata ku sha ruwa. Fa in gumma alaikum, in wata ya ɓuya muku ranar 29 ga Sha'aban, ku cika ya kai 30. In wata ya ɓuya muku ranar 29 a cikin azumi, to shi kenan sai ku cika 30. To watan bai ɓuya ba, mutane sun gani. Don akwai wanda bai gani ba ko bai yarda ba, sai mu bar maganan annabi mu yi maganan mutane. To alhamdulillah, Allah ya kiyaye mana jama'a mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Barka na sallallahu alaihi. Wata rana a gidan Abbas, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an aiki Kuraibu, wato bawansu, zuwa Sham. Ya je Sham, sai wata ya kama masa a Sham ɗin, sai ya sha ruwa. Ya dawo Madina kuma ba a ga wata ba. Sai ya ce, ka sha ruwa? Eh, ai mun ga wata ne da shi ya sa muka sha ruwa. Ke mu kam sai dai mun gani da idonmu. Kai ba za ka yi ba, za ka bi maganan Mu'awiya, shi ma fa ya sha ruwa. Ce ai mu dai sai mun gani da idonmu, saboda lafazin sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi ɗin nan. Saboda haka babu dai ba hujja dai kan. Salamu alaikum. Sai ai sallah ko?
A gyara.